أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه، ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله إلى رسالته وأهل الأرض أحوج، بعثه الله بالهدى وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فأقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبين الطاهرين ومن اقتفى أثرهم وسلك سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya da jinjinan ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa ne da kuma rahamarsa da amincewarsa ya kawo mu daidai wannan lokaci mai albarka a wannan masallaci namu mai tarin albarka, masallacin kusa da Nurul Islam a wannan gari namu na Karmu. Mun haɗu a yau ranar Asabar, nawa ga watan Musulunci? Yau 17 ga watan Rabi'ul Awwal, wata na biyu ko? 16 ko? Na, an rage ko? To wata 16, wata na uku a cikin watannin addinin Musulunci guda 12. Watan Rabi'ul Awwal, wanda ana yin lissafi daga hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443 daidai. Kuma ya yi daidai da shi kuma 17 yake ko? 20 ne da wani abu. 23 ga watan, ina jin watan 10 ne. Shi kuma ana ƙirga lissafin shi daga haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, idan labarin ya zama ingantacce, yau shekara 2000 kenan da 21. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Haɗuwa ce da muke gabatar da karatu a cikin littafin aqida, aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Kamar yadda muka sha ambatawa a irin wannan zama, a irin wannan majalisi mai albarka, mu aqidar mu ta Ahlus Sunna wal Jama'a aqida ce da kullun tallanta muke yi, buɗe ta muke yi kowa ya ji, domin babu wani abu na aibu a cikinta, ko kuma wani abu na suka, ko wani abu na zagi, ko wani abu da zai sa masu aƙidar su zama suna ɓoye ta don kar a shiga ko kuma don kar a ji. A'a, mu aƙida ce tatacciya da duk abin da muka ambata muna da hujja, muna da madogara a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma muna da madogara a cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa wato ainihin muke karanta wannan littafi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ƙara masa yarda, wato Al-Aqidatul Wasitiyya, wanda yake a hannun wasu daga cikin mu. A zai zama mana darasi na biyu ko na uku bayan gama karatu da muka yi na wato ainihin adabu ta'amul ma alfitan a cikin wannan masallaci mai albarka tun daga bara zuwa Yanzu sai dai darasin baya samun ɗorewa ne ko kuma ci gaba duk sati saboda uzurruka da suke tayar mana ko tafiye-tafiye. Yanzu irin wannan rana kusan sati 3 kenan tana zuwa mun bana gari, da haka shi yasa za a ga majalisin yayi rauni ƙwarai. To ina roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, ƴan uwanmu masu sauraron mu da waɗanda suke bibiyan mu a shafukan mu da kuma waɗanda suke tare da mu, rashin darasin da ba a samu akai akai, muna roƙon Allah ya sa ƴan uwa su mana uzuri kuma ya zama gafara gare mu baki ɗaya. Babu shakka duk wanda yake tare da mu idan bai mance ba, darasi da mi na ƙarshe muna bayani akan sunayen Allah da kuma siffofinsa. Ɗaya daga cikin kasuwar tauhidi gida uku. Tauhidi a gurin Ahlus sunna wal jama'a ya kasu gida uku. Akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul asma'i wa sifat. Kuma dukkanin waɗannan rabe-raben tauhidin gida uku yana ƙunshe da wato ainihin yana ƙunshe da annafiyu da al-ithbat. Tauhidul uluhiyya yana ɗaukar akwai abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya kore da wanda ya tabbatar. Bi ma'ana idan ka ce la ilaha illallahu, ka kore dukkan wani abun bauta wanda ba Allah ba, ka kuma tabbatar da bautar ga Allah. To wannan korewar da tabbatarwan yana nan a cikin wato ainihin dukkanin a ƙyale a dai musu magana malam, tunda ba karatu suke gurin ba. Wannan korewar da tabbatarwa yana nan cikin dukkanin waɗannan rabuwar tauhidin gida uku. Bi ma'ana a siffofin Allah ma akwai abin da ake korewa wanda bai tabbatar ma da kanshi ba, Ƙur'ani bai zo da shi ba, annabi da ya fi kowa sanin Allah bai zo da shi ba, wannan siffar za a kore mai ita. Sannan akan tabbatar mai kuma akwai tabbatarwa cikin siffofin Allah, akan tabbatarwa da Allah Maɗaukakin sarki siffar da ya tabbatar ma da kansa a cikin Alƙur'ani, ko kuma annabi Muhammad ya tabbatarwa da wannan siffar cewa siffa ce ta Allah. Don haka shi ma yana ɗaukar korewa da tabbatarwa. Sai kuma cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki nan ma akwai korewa kuma akwai tabbatarwa. Akwai sunayen da suke sunaye ne na Allah sun tabbata a Ƙur'ani, sun zo a sunnoni na annabi Muhammad ya kira Allah da su, za a tabbatarwa da Allah su. Sannan kuma akwai sunayen da babu su, Allah bai kira kanshi da su ba a Ƙur'ani, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai kira manzon Allah da bai kira Allah da su ba, waɗannan sunayen za a kore su, ba za a tabbatarwa da Allah su ba. To a taƙaice dai dukkanin waɗannan mun ji cewa sun zo a cikin suratul Ikhlas, kamar yadda ita ce darasinmu na ƙarshe. Mun ji cewa suratul Ikhlas a cikinta akwai tauhidul uluhiyya, akwai kuma tauhidul rububiyya, akwai tauhidul asma'i wa sifat. Bayan nan kuma dukkanin waɗannan rabe-raben tauhidin da ya zo a cikin suratul Ikhlas kuma akwai korewa da tabbatarwa a ciki. Idan ka ce qul huwallahu ahad, kana tabbatar da Allah guda ɗaya ne. Bi ma'ana qul ka ce Allahu ahad, Allah guda ɗaya ne. Wannan al-isbat ne. Kuma ya zo da sunan Allah na Allahu, kuma ya zo da tabbatarwa cewa lalle Allah fa shi ɗaya ne. Sannan akwai in ka ce Allahu samad, nan ma an yi isbat. As-samadu kuma siffa ce daga cikin siffofin da Allah Maɗaukakin sarki yake ɓanta da su. To har dai zuwa ƙarshen za ka ga haka abubuwan suke tafiya. Idan ka ce lam yalid wa lam yulad, nan kuma ka yi annafi, ka kore ma Allah haihuwa, ka kuma kore mai an haife shi. An fahimta ko? Wannan duka za ka samu idan ka bi ayoyin har zuwa ƙarshe, za ka ga akwai korewa da kuma tabbatarwa cikin sunayen na Allah da kuma siffofin nashi subhanahu wa ta'ala. Da haka inda za mu tashi a yau, bayani ne kuma da Malam ya kawo mana aya ta biyu, ko kuma wato ainihin cikin bayan ya kawo mana suratul Ikhlas, wanda mun ambata cewa ita ce sura mafi girma a cikin Alƙur'ani, Bi ma'ana sura mafi daraja, mafi ɗaukaka a cikin Alƙur'ani. Kuma mun ambata cewa a ware wata sura a ce ta fi daraja ko tana da girma ba wato ainihin naƙasu ba ne ko rage darajar Alƙur'ani ga wasu ayoyi ko ga wasu surori. A'a, bal dukkan Ƙur'anin maganar Allah ce, kuma maganar Allah kakab ita tana da daraja, tana da falla, tana da kima sama da ta kowa, bisa ka'idar wa man ahsanu minallahi hadisa wa man asdaqu minallahi qila. To don haka, amma shi a cikin maganganun na Allah ya zaɓi wasu da ya fifita su domin suna magana ne akan yabo da kirari zuwa gare shi kaɗai. Wasu kuma za ka samu ba irin wannan darasin ne a cikinsu ba. To wannan yake haifar da sai a samu a cikin surorin akwai waɗanda darajarsu ba ɗaya take da saura ba, kamar yadda ana iya samun wannan a cikin hatta ayoyin su makaran kansu. Da aka kaga suratul Ikhlas yanzu duka yabo ne da kirari da jinjina akan siffar da Allah shi kaɗai yake banta da ita, wanda babu kiran sunan kowa a ciki, babu ambaton kowa, hatta manzon Allah duk kusancin shi da Allah sama da sauran annaba babu ambatan shi a cikin suratul Ikhlas. Kaga wannan darajar ta ya bambanta da sauran suratul Baqara da ta kawo wasu labarurruka na wasu al'umma na Banu Isra'ila da kiran gama garin mutane da masu imani da sauransu. Ita kuma Ikhlas kawai tana bayani akan waye Allah ne. Wannan kaga yana daga cikin bambancin. Kamar yadda zaka iya samu kuma hatta cikin ayoyin Alƙur'anin akwai waɗanda sun keɓanta, kamar inda wannan ayatul kursiyu da za mu karanta, an tambayi Ubayyu bin Ka'ab, Allah ya ƙara masa yarda, wacce aya ce mafi girma a cikin Alƙur'ani mai girma? Ubayyu bin Ka'ab sai ya ce ita ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu. Sai ya karanta wannan ayar, bi ma'ana suratul ayatul kursiyyu, sai ya karanta ta zuwa ƙarshe. Annabi sai ya tabbatar da abin da Ubayyu bin Ka'ab ya faɗa, sai ya ce ƙwarai kuwa lallai wannan ilimin naka haka yake ya kai Ubayyu bin Ka'ab. Wannan yana daga cikin dalilan da suke ƙara tabbatar da zama Ubayyu bin Ka'ab wato ainihin mahaddaci, makaranci, mudaƙiƙi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya tabbatar da shi akan wannan. Yace lalle ayatul kursiyu ita ce aya mafi girma a cikin ayoyin Alƙur'ani, kuma Annabi ya tabbatar da wannan abin da yayi haka yake. Shi yasa Ubay bin Ka'ab yana daga cikin manya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan da kuma sun haddace Qur'ani a gaban Annabi daga bango zuwa bango, daga Bakara zuwa Nasi, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka kaga ya ambata cewa ayatul kursi ita ce su aya mafi girma a cikin Alqur'ani. Wannan ba yana nuna sauran ayoyin ba su da girma ba ne, sai dai ayatul kursi tunda ta zo da bayani ne na Allah maɗaukakin sarki dan bayi su san shi, wanda kuma ita ce mafi fificiyar ibada bayi su san Allah, to dole ta zama mafiya girma daga cikin ayoyin Alkur'ani. Kaga ai idan ana magana tsawo ko kuma girma ko cin guri ko feji, kaga ai ayatul daini tafi ayatul kursi tsawo. Ayatul daini ai ita ce ayar da Allah yi bayanin yadda za a karɓi bashi da yadda za a mayar da su waye za su zama shaidu, ya za a yi rubutun bashin. Aya ce da tun daga farkon shafi har zuwa ƙarshe aya ce su kutum guda guda. Kaga in dai magana girma ne da faɗi da tsawo tafi ai, amma kaga tana bayani ne akan wani abu na mu'amala daga cikin mu'amala tsakanina da kai, tsakanin mutane. Amma ita kuma ayatul kursiyu bayani take akan wato matsayin Allah da girman Allah da waye Allah, me sifofin shi, me sunayensa, yaya Allah yake, a ina ya daidaita. Kaga wannan ya nuna maka ayatul kursiyu tafi waccan ayar falala, domin waccan ayar wani haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙi na mu'amalat na rayuwa. Idan mutum ya karanta Tazyinul Waraqat ko kuma Miftahu Tafsiri na wato ainihin Abdullahi Gwandu, zai ga wannan bayanin a ciki karara cewa lallai ba laifi ba ne wasu ayoyi idan an ambata cewa sun fi wasu ayoyin Alkur'ani falala, ko kuma surori sun fi wani sashi na surorin Alkur'ani falala. Wannan baya zama abin aibu ko kuma suka ga Alkur'ani ko kuma maganar Allah madaukakin sarki. Wannan babu laifi a cikin wannan. An fahimta ko? Allah madaukakin sarki yasa muna ganewa. To sai malam ya ce inda za mu tashi, wa ma wasafa bihi nafsahu fi a'zami ayatin fi kitabihi, da kuma abin da Allah ya siffanta kanshi da shi a cikin mafi girman aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, haithu ya ƙulu, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Wanda idan Allah ya sa mun zo ƙarshen ayar, za mu ambata, tunda yanzu an kira ta da mafi girman aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani, kaga ya zama wajibi kowane musulmi a ce ya iya wannan ayar kuma ya karanta ta, ya haddace ta. Don haka bayan nan kuma za mu ji tana ɗauke da wasu kalmomi guda biyu a ciki, wanda su kuma waɗannan kalmomin duk wanda ya roƙi Allah ya haɗa da su, sai Allah ya amsa masa. Na biyu, za mu zo kuma mu faɗi daga cikin fallarta a ƙarshe duka na cewa duk wanda ya karanta ta ya kwanta bacci, Allah ya ɗau alƙawari zai saukar da mala'iku su tsaransa, babu abin da zai cutar da shi har garin Allah iwaye. An fahimta ko? Idan lokaci ya kai mu a ƙarshe, duk za mu ambata waɗannan abubuwan da yardar Allahu subhanahu wa ta'ala. An fahimta ko? To shine malam sai ya ce, wato ainihin Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. An ga gurin ko? Lafazin Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ko kuma Allahu la ilaha illa huwa yana nufin ai la ma'budu bi haqqin illa huwa, wa ma siwahu fa ibadatuhu min abtalil batil. Wannan baya cikin littafin kamala. An gane ko? Allahu la ilaha illa huwa, lallai Allah ba wani abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai shi. Duk wanda a riƙa a matsayin abun bauta, to bautar da ai masa tana daga cikin mafi ɓarnar ɓarna, tana daga cikin mafi lalacewar lalaci, tana daga cikin abin da yake mafi zama shiririta a cikin shiririta. Duk wanda ya riƙi wani Allah a matsayin abin bauta, ya riƙi wani Allah a matsayin wanda zai bautawa, zai fuskanta da ibadocin shi, to ya riƙi wani abu mafi zama shirme a cikin shirme, mafi zama shirme cikin shiririta baki ɗaya. Ana lura kuwa? Shi sa Allah ya faɗa ai da yawa a da gurare da yawa a cikin Alƙur'ani, misalin wanda ya riƙi wani Allah abin bauta, za ka ga Allah yana misalta shi kamar wani wawa ne mara hankali. Allah ya ce masalul ladina takhadhu min dunillahi awliya'a, sai Allah ya ce kamasalil ankabuti takhadat baita. Allah ya ce misalin waɗanda suka riƙi wani Allah a matsayin abin bauta kamar misalin gizo-gizo ne da ya riƙi wato wannan yanar tashi da wannan zagaye-zagayen da yi a matsayin gida. Kamar misalin ankabuti, Allah ce kamar gizo-gizo ne ittakhazat baita, wanda ya riƙi gida. Kamar misalin ankabuti ittakhazat baita, sai Allah ya ce wa inna auhanal buyuti, domin mafi raunin gida a cikin duk gidajen duniya ba gidan baca ba ne, ba gidan katako ba ne, ba gidan galan-galan ba ne, ba gidan leda ba ne. Sai Allah ya ce labaitul ankabut, mafi raunin gida shine gidan gizo-gizo. Ku kalla da kyau ku gani. Wa inna auhanal buyuti labaitul ankabut, domin shi gidan gizo-gizo kaga bai mai maganin iska ɗaya, bai mai maganin rana biyu, bai mai maganin barazana ta ba za a gan shi ba. Wato kowa na ganin shi free falo, kuma shi in ya shiga ciki gani yake yana cikin gida. Shine wa inna auhanal buyut labaitul ankabut, ai wa inna adhaful buyut, mafi raunin gida, wulakantaccen gida shine gidan gizo-gizo. To Allah ya ce duk wanda ka riƙa a matsayin abin bauta wanda ba Allah ba, kamar gizo-gizo ne da ya riƙi gidan nan nashi a matsayin gida. Kai ma ka riƙi aikin banza. Duk wanda ka riƙe, ka riƙi banza, ka riƙi wofi, ba abin da zai yi maka. Yadda kaga gidan gizo-gizo ko mutum shara ya zo zai share shi, da shi da gidan nashi, in ai iska mai ƙarfi za ta kawar da shi, da shi da gidan nashi. Haka kai ma da ka riƙi wani Allah a matsayin bauta, ka riƙi aikin banza. In Allah ya so, lokacin da ya so, da kai da wanda karkantu sai ya kashe ku. Shi yasa da yawa yanzu waɗanda an riƙa a matsayin abin bauta, Allah ma ya kashe su. Kai kuma kana nan ka riƙe matacce, kaga iyakar asara kenan. Kamar salil ankabuti. Wani gurin Allah ya ce daraba, wani gurin Allah ya ce, eh? Wani gurin Allah ya ce masalul ladina takhadhu min dunillahi awliya'a. Ba nan ba. Allah madaukakin sarki da yake misalta innal ladina ta'buduna min dunillahi, innal ladina tad'una min dunillahi, sai ya ce lan yakhluqu dhubaban wala wujtama'u lahu. Allah ya ce lalle waɗanda kuke komawa, kuke roƙo, kuke bautawa koma bayan Allah, Ku kalle su kakaf ku gani, lan yakhluqu zubaban, ko kuda ba su taɓa iya, ba su taɓa halitta ba. Wala wijtama'u lahu, ko da ko sun haɗu wajen halittar, a ce da wancan bokan na yamma da gari, da na gabas da gari, da wanda ya zo daga can, da wanda na nan da atarar, kowa ya zo a haɗu su taru su yi kuda, kamon kuda. Allah ya ce ba za su iya ba. Ba wai halittar kudar ba. Allah ya ce wa iyaslubuhum zubabu shay'an, idan kuma da a ce kudan zai zo suna shan koko, ko suna shan shayi, ko suna cin nama, sai ya zo ya ɗan dangwali romo ko ruwan shayin, Allah ya ce ba za su iya kwato da abin da ya tsoma ba, ko za su iya? Wa iyaslubuhum zubabu shay'an, Allah ya ce la yastanqizuhu minhu, ba za su iya kwatowa ba. Sai Allah ya ce da'ufa talibu wal matlub, da shi wanda kake roƙa da kai da kake roƙon shi, Allah ya ce duk rauni ya tabbata, raunin yayi yawa, uwa kwance kenan ya kwance. Allah shi kiyaye. To shine mala ya ce, Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa, shi kadai ne abin bauta wanda babu wani abin bauta na gaske sai shi. Shi sa ya ce zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Zalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Duk wanda an riƙa koma bayan shi, an riƙi banza, an riƙi barna. Allah ya kiyaye. To sai Allah madaukakin sarki sai kuma ya ce alhayyu alqayyum ko? Lafazin alhayyu alqayyum na sha ambata mana wannan. Alhayyu shine rayayye, amma rayayyen da yake dawwamamme, bi ma'ana wanda a cikin rayuwar babu wani abu na tawaya ko na naƙasu, babu ƙarewa. Karka ji an ce yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa yuhyil arda, an gane ko? Karka ji an ce ana fitar da rayayye a cikin matacce, a fitar da matacce a cikin rayayye. Ka aza kai ma da a fito da kai daga maniyi matacce ka zama rayayyen mutum, kai ma ka ɗauka kai ma alhayyu ne, dan ka ji ana cewa Allah alhayyu. To laysa kullu ko laysa alhayyu, laysa alhayyi kal hayyu, ba kowane rayayye ba ne yake kamar alhayyu. Nan duk muna da rayuwa, shi yasa muke ci, muke sha, muke magana a yanzu haka. Amma rayuwar mu irin ta alhayyu ce? Da haka ba kowace rayuwa bace take kamar ta alhayyu, ba kowane rayayye ba ne yake alhayyu. Rayuwa ta alhayyu rayuwa ce da take ɗorarriya, miƙaƙƙiya, wacce ba ta yankewa. Ana lura kuwa? Ba ta yankewa kwata-kwata. Amma tawa fa? Eh? Tana yankewa. Taka fa? Tana yankewa. Ta malamin ka fa? Tana yankewa. Ta shehin ka fa? Tana yankewa. Kowa tashi tana yankewa. Shi yasa duk wanda bai gane Allah ba, bai riƙe Allah ba, yayi asarar duniya, yayi ta lahira. Alhayyu, rayuwar da ba ta karewa. Duk abin da ka sani zai kare. Shi yasa Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace irin rai, ko ta yaro ko ta babba, ko mace ko namiji, Allah ce za ta kare, za ta ɗanɗani mutuwa. To ba wannan ba, sai ya zo ya ce kullu man alaiha fan, duk abin da ke kan doron duniyar nan zai kare. Na akwai wanda kila ka gaba numfashi yake ba, kuma an ce kullu nafsin ne. To abun duk da yake akan duniyar nan zai kare baki ɗaya. Kullu man alaiha fan. Wa zai saura? Wa ya baka wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. To ita ce alhayyu, shine alhayyu. Allah ya sa mu dace. Sai alqayyum. Alqayyum shine tsayayye ko? Kaga alqayyum ai alqa'im bi nafsihi almuqimu li ghairihi. In aka ce alqayyum shine tsayayye, ba irin tsayuwarka ba da yau in baka jingina da wani ba, ba za ka iya rayuwa ba. Dan dan adam bai iya rayuwa shi kadai. An fahimta ko? Amma Allah shi kadai yake tsayayye, rayayye, wanda shi bai tsayu da kowa ba, bai jingina da kowa ba. Kai ko in aka leka ka jingina da wani, ko dai an haife ka ko ka haifa. Haka ne? Ko kana shagon wani kana cin arziki, in ko shagon naka ne to kila jarin ba naka ba ne. Ba haka ba ne? Dole dai ka jingina da wani. Babu wanda yake shi kadai Babu shi. To shi Allah shi kaɗai ne, babu wanda Allah ya jingina da shi, balanta ne wata ran zai kauce. To kai ma in aka bi shehin ka, sai aga kila ya jingina da wane ne, wane ma ya jingina da wane, wane ya jingina da wane. Shi sa wannan jingine jingina, in Allah ya raba ka da shi ka huta. Kai ka tafi ga annabi direct. Kai wanda ka sani zai kai ka gaban Allah kawai manzon Allah. Babu ruwanka da wane, domin shi ba wane wai ba wane ne ya koyar da shi, wane zai bi wane wane. To kai in ya zama ba ka da wani da ka sa a gaba a matsayin abun koyi sai manzon Allah, ka yi nasara. Dama Allah ma annabi ya turo, bai turo kowa ba bayan shi. Annabi Muhammadu ya turo maka. In ya zama sallarka irin tashi kake yi, azumin shi da shi kake koyi, sallarka komai naka da shi kake koyi, ka yi nasara. Amma in ka riki wani, in an waye gari ranar alkiyama a ce kai aka kai wani saboda malam wani ko shehi wani, sai a ce nemo shi, sai ce shi kuma wane wane wane. Idan an zama abin da suke duka bai da asali, duka za a tattara ku a yi wuta da ku. Amma duk ya zama hujjarka in an tambaye ka me yasa ka yi kaza, karantarwa annabi nabi, ka tsira. Dama Allah annabi ya sani. Da Allah ya ce wa kafa billahi shahida, cewa i Muhammadin Rasulullahi, bai kira malamin ka ba, bai kira shehun ka ba. Ko ba haka ba ne? Cewa i Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ashe in ka riƙe manzon Allah ka wadatar. Ina jin wani mawaƙi ma haka ya ce ko? Yace kowa tsaya ga annabi Muhammadu, ya ce bai taɓewa. Eh? Nan a duniya kuma bai taɓewa a lahira. Yace ku dai tsaya ga annabi Muhammadu. To amma za ka ga mutane ana raba su da shiririta, sun ƙi su gane yadda ake fama. Allah ya sa mu dace. Sannan daga cikin alƙayyum, in ka tashi fassara alƙayyum, tsayayye wanda shi ya wadata. An gane ko? Ya wadata da arzikinsa, bai buƙatar na kowa. To yanzu akwai mai wannan sufar? Shi kaɗai ne Allah. Shi ya wadata akan dukkan wani abu na bayi. Shi yasa ko sallah da kake, in kayi ruwanka, in baka yi ba ruwanka, ba shi kake wa ba, bai da wani amfani da sallar ka, kai za ta amfana. Man amila salihan min zakarin aw unsa, shikenan, bai da buƙata, shi naka ne. Shi ya wadata akan komai na bayi. Shi yasa wani aikin hajji da ake, ana yanka nama, ana yanka dabbobi, wasu yi tunanin kamar ko wani Allah ake ba jinin ko ake ba nama. Allah ya ce la yanalu Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu attaqwa minkum. Jinin bai zuwa gurin Allah, naman bai zuwa gurin Allah. Kawai abin da Allah yake so a yankan tsoron Allah, dan wa ka yanka, shikenan. Da ka in ka yi wani sallah ko ka yi azumi ko ka yi wani aiki na ibada, ba kai wa kowa ba, Allah bai zai ƙara samun matsayi ba, ba zai ƙara samun mabiya don ka bi shi ba. A abin kai zai amfana. Ibada akwai waɗanda ya halitta don su mai ita, su iya abin da ya halicce su kenan don ita. Kai wannan rahamarsa ce za ya ƙago waɗannan abubuwa don su zama sanadiyar ka shiga aljannarsa. In ka yi, kai zai amfana, in ka ƙi, kai zai cutar. Shi yasa a hadisin da ke cikin Arba'unan Nawawi, ai annabin ya gaya ma kowa, Allah da kanshi kai ya gaya mana a hadisi ne kudusi. Allah ya ce lan tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ba za ku kai matakin da za ku iya cutar da ni ba, in ji Allah. Balanta ne ku cutar da ni. Shi yasa in za ka zama kafi kowa iskanci, babu ruwan Allah, kuma baka cutar da Allah da komai ba. In duk duniyar ma za ta zama yan iska, kowa ilalaci, da manya da yara, da masu kuɗi da marasa kuɗin, kowa babu wani abu. Ka san wani za a ce wai baya sallah, wai ka je ka mai wa'azi. To da wani dalili? Akwai wani wai baya sallah, wai talauci ya mai yawa, wai shi ga talauci ga sallah, wai shi ba zai yi ba, wai saboda rashin aiki. Ya ce wai ni in je mai wa'azi. Shi saboda me? Saboda ban da aikin yi. To ban da aikin yi ne ni? A Allah ya halicci wuta, kar Allah ya sa ka yi, kar Allah ya sa ka yi. Yana nan ya halicci wuta kuma ya ɗau alkawari, ya rantse sai ya cika ta. Kar ma ka je ka yi sallah, kar ma ka bi shi, kuma ba zai cutu ba. Akwai waɗanda tun suna nan sujadar da ka ƙi, su tun da ya halicce sujada suke yi. Ruku'in da ka ƙi, yana nan ya halicci wasu bayin Allah, su tun da ya halicce su ruku'in suke yi. Wannan matsalar ka ne.
Ana lura kuwa? Da haka shi Allah ya wadata akan komai na bayi, ya wadata. Su ko bayi fa, kowane mai yana da buƙata a gurinsa. Shi yasa ya ce wa huwa yut'imu wa la yut'am. Shi yake ciyarwa, ba a ciyar da Allah. Ko akwai wanda yake ciyar da Allah? Da inda zaka ji tunfiqu a ciyar ko ayi wane ne, a'a, ba a ciyar da Allah. Ku dai yi ku taimaka wa kanku, in tansurullaha yansurkum, in ma ba ku taimaki Allah ba kanku kuwa. Yanzu ba ga ginin masallaci ana yi ba. Akwai fa mai kuɗin da mutum guda, billahi alladhi la ilaha illa ya gina gurin nan, kuma ba komai ba ne a cikin arzikinsa. Amma gashi nan ina jin an yi wata da fara aikin nan, aiki ya yi tsaye cik. Kai ba sai an gama mai tsaye da shi ba yi. Yanzu wata miliyan 1 ta zo, ana ci gaba ko ba za a ci gaba ba? Da gudu. Amma mutane jira suke sai an bi mutum wai an ce don Allah zo ka yi kaza. Mutumin da zai iya ɗaukar 10,000, 20,000, 50,000 ya bayar, wai sai an zaga abin da ya ɗauko ₦50 ko ₦50 ya saka. Ba a ce ba ta da amfani ba fa, dan kila ko biyo wata asa yau masu aiki. Amma dai kai ka san wannan ba wannan abin da ka bayar, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah da ya tara maka arziki ya maka wadata. Da kana matsiyacin ka, yau gashi kana da miliyoyi. Ka san duk ran da ka tsaya gaban shi, billahi allazi la ilaha sai ranka ya sai ka rena kanka. Allah bai da buƙatar komai a gurin mu. Ga ayyuka nan da yawa, mu gina masallatai, mu gina makarantu, mu taimaki yara su yi karatu, a taimaki marayu, a yi kaza. In mun yi, mun taimaki kanmu ne, sai ya ƙara buɗa mana, ya ƙara wasu mana. In mun kifa, wallahi mu kanmu muka cutar. Wa sannan kuma alhayyul qayyum ɗin nan, kamar yadda na ambata muku, su ne wato ainihin suna daga cikin sunaye da ake kiransu ismullahi al'azam. Yadda suke a taron nan, alhayyu alqayyum, alhayyul qayyum, ya hayyu ya qayyum, ina daga cikin sunan Allah waɗanda yake sunaye mafiya girma, wanda annabi ya musu take a hadisi, yace idza du'iya Allahu bihi ajaba. Duk wanda yi roƙon Allah, yayi addu'a, ya roƙi Allah da ya hayyu ya qayyum, Allah zai amsa mai. Kowa ya ji? Da haka in ka tashi addu'a, in ka yi addu'a, ka riƙa yawan maimaita ya hayyu ya qayyum a ciki. Annabi ya ce duk wanda ya tashi roƙon Allah ya haɗa da ya hayyu ya qayyum, Allah zai amsa. Wa idza su'ila bihi a'ata. Idan kuma ka roƙi Allah da ya hayyu ya qayyum, zai baka. Duk mas'alarka da ka tasa ta a gaba da ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, sai ka yi nasara akan ta. Kowa ya riƙe wannan. In ka roƙi abin da kake so ka roƙa ɗaya biyu, ka ce ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Shi yasa annabi ya ce duk wanda ya shiga damuwa ya karanta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu aslih li sha'ani kullah wala takilni ila nafsi tarfata ainin, annabi ya ce sai Allah ya fitar da shi daga wannan matsalar. Duk lokacin da ka shiga wata damuwa da kunci da bakin ciki, ka rasa yadda za ka yi. Ka san mutanenmu tunda ba a karatu, wannan ya rasa yadda zai yi, wai sai ya je ya koma gefe ya kwanta, sai ya samu wata waƙa da yake jin daɗin ta sai ya kunna. Na rantse ma da Allah ba abin da ta ƙara maka sai bala'i. Wani kuma sai ya koma can gefe ya dan bar mutane, wai ya je ya shakata. Ka gama ka dawo da damuwar, ka dawo da abakka. Wani kuma ya kunna masa gari wuta. An lura? Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu aslih li sha'ani kullahu. Ya rayayye, ya tsayayye, bisa rahamarka nake neman agaji. Aslih li sha'ani kullahu, ka gyara mun al'amura na baki ɗayan su ya Allah. Al'amura sun dagule, Allah ka gyara mun su. Wala takilni ila nafsi tarfata ainin. Allah kar ka bani da dabara ta koda da kiftawar ido, kar ka bani da wayona, dan duk wanda Allah ya bashi da dabara shi, billahi alladhi la ilaha ba zai yi nasara ba. Kaga wani gani yake ai kamar dabara shi za ta yi bullar da shi, i kulla nan, i kulla nan, i nan, i shiga nan, ba inda zaka. Ai la haula wala quwwata illa billahi.
Ba wani ƙarfi, ba wani wayo da dabara, sai ga wa? Sai ga Allah. To waɗannan ismullahi al'azam sun zo guri uku a cikin Alƙur'ani. Nan ɗaya na ayatul kursiyu, alhayyu alqayyum ko? Guri na biyu farkon Ali Imran, alif lam mim, sai ce me? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Guri na uku cikin suratul Taha, wa anatil wujuhu lil hayyi alqayyum wa qad khaba man hamala zulman. To waɗannan sun zo guri uku a cikin Alƙur'ani. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa waɗannan ayoyin guda uku su ne ismullahi al'azam. Su waɗannan sifofin na alhayyu da alqayyum su ne sunayen Allah mafi girma, da duk matsalar da ka tasa ta gaba da waɗannan Allah zai amsa maka ita. Allah ka amsa mana ya hayyu ya qayyum. Sai Allah ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Kun san ayatul kursi fa ba wacce za a yi karatu a wuce ba ne, shi za ku ga ina sharhi. Babbar aya ce, ita ce aya mafi girma a Qur'ani. Sai kun yi haƙuri da bayanan. Ita ba wanda za a rera a yi gaba ba ne. Babbar aya ce a Qur'ani da ya zama wajibi a ce kowane musulmi yana tana kansa. Bayan tana kansa yana sane da ma'anarta 100%. Duk waɗannan shiritar da muke inda muna riƙe da ma'anar la la ayatul kursiyu, duk da ba za mu yi ba. Duk rashin sanin Allah ne. Allah ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. An ce la ilaha illa huwa, Allahu la ilaha illa huwa. An ce alhayyu, an ce alqayyum. Duk in baka gane Allah ba, sai Allah da kanshi ya kuma cewa to la ta'khudhuhu. Shi fa Allah baya kama shi sinatun, gyangyaɗi. Zamfara suka ce an gaje. To an gaje baya kama Allah. Gyangyaɗi baya kama Allah. A normal Hausa ko? Wala naumun, ballantane bacci. To ana akwai wani abu. Kaga da yawa yanzu kaga Allah baya gyangyaɗi, baya bacci. Gyangyaɗi baya kama shi, ballantane bacci. Mutumin da bai gyangyaɗi ba dama ai ba zai yi bacci ba. Na biyu, Allah bacci da gyangyaɗi ba su kama shi ba ne saboda shi a wajen shi tawaya ne, na kasu ne a ce Allah yana bacci. Ba wai dan aiki ne suka mai yawa ba. Ka san yanzu akwai wanda zai iya kwana 3 a jere da juna bai yi bacci ba saboda ayyuka sun mai yawa. Kamar teloli misali, idan an shiga wannan ayyuka da ake yi irin watan Maulidi, irin Kirsimeti, an gane ko? Ka san su teloli har su suke abubuwan su riƙa zuwa a jere. Da an gama Maulidi a shiga Kirsimeti, da an gama Kirsimeti kuma azumi ya sako kai. Wannan bizin da ake, kana iya samun wani telan ya kwana 3 a jere bai yi bacci da daddare ba. Ana samu ko ba a samu? Kuma lafiyar shi lau. Yanzu kaga yayi bacci ne ba wai dan baya bacci ba, ba kuma dan ya ƙi yin bacci ne ba dan baya bacci ba, ba kuma dan baya son yayi bacci ba, sai dan fureja da ta mai yawa. Haka ne? To shi Allah ba fureja ce ta mai yawa ba, shi a siffar shi da zatin sa yayi bacci ta waya ne, yayi bacci na kasu ne. An gane? Kai kuma rashin yin bacci a gare ka matsala ne. Na'am? An gane kuwa? Rashin bacci a gare ka kai yanzu zai zama matsala. Shi yasa irin wannan overwork din da telolin suke yi. Kamar in yi misali teloli tun san kusa da ni. Irin wannan overwork din da suke, wani sai ya gama yayi satin nan bai yi bacci ba ko in ya gama ya kwanta a asibiti, duk abin da ya tara sai likitoci sun kakkaɓe shi. Allah na gaya maka, 100,000 sai ta yi sa'a ta kwato shi asibiti, an dinga sa mai ledojin ruwa kenan da allurori, saboda ya jikin nashi ya samu matsala, saboda wani abu ne da Allah ya tsago haka, shi ya ce ba zai yi ba. To amma shi Allah a'a, saboda isarsa da isar mulkinsa, bacci ta waya ne a gare shi. An gane? Shi yasa baya bacci. Domin Allah da zai yi bacci wasu al'amura za su samu matsala. Sannan kuma kai baka gani ba ko kai naka baccin? In kai bacci sai kai tusa, baka sani ba. Ka tambayi matarka gaji in kana tusa a bacci ko baka yi. Sannan za ka yi ta buge-buge.
Kai ta zubar da bakinka, ita zubar da miyau. Ka tambaya ka jin baka yi. Ka to ba kai abu kanan kwananka. Na kasu ne wannan ko ba na kasu bane? Sannan wani hafi tsarin kwance na yi kuma da girman shi. Tawaya ne ko ba tawaya bane? Wani i mafarki ya tashi ya kwalla ihu ya ce ihu ga yi wani mummunan mafarki. Kaga duk tawaya ne. Ana lura waɗannan kuma duk ba su dace da Allah ba. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. To shi sina shine kanin bacci, an gane ko? Shi kuma baccin complete shine kanin mutuwa, haka suke jere da juna. Shi wannan angajan to daga shi sai bacci, shi kuma bacci daga shi sai mutuwa. Idan kaga mutum yana gyangyaɗi to alamar yana jin bacci. Duk kaga mutum yayi kwana, an gane ko? Kamar da Sokoto ke cewa sai a ce tashi kwananka ya ƙare. Su sun fito da fasarar ƙarara kenan. To duk kuma wanda kaga yana kwana yana bacci to alama ce akwai ran da zai mutu. Duk akwai ran da zai kwanta wallahi ba zai tashi ba. Akwai ran da za ka gan shi a kwance, za ka ɗauka bacci yake, wallahi ya mutu ne. To waɗannan abubuwan haka suke jere da juna. To shi Allah tunda alhayyu ne alƙayyumu ne, ba ma ya gyangyaɗi balanta ne ya bacci, balanta ne a kaddara wata ran zai mutu. Kai ko alamar da yasa kake kwana kake kwantawa kai bacci tana nuna lalle wata ran in ka kwanta ba za ka tashi ba, wata ran za ka mutu. Shi yasa Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum summa ila a ba nan ba, farkon ayar. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. A'a, Allahu yatawaffal anfusa, Allah ne yake kashe rayuka hina mautiha, lokacin mutuwarsu. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, da kuma wacce bata mutu ba a cikin baccinta. Da baccin da mutuwar duk aikin Allah ne. In dai kana kwana to kai da zaka mutu. In dai ka yadda bacci na ɗaukar ka to zaka mutu. Allah ce wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Fayumsiku allati qada alaihi al-maut, sai Allah idan ran da wanda ya mutu in ka kwanta bacci, da wanda zai tafi gaba ɗaya, da wanda ya kwanta ne zai dawo. Allah ya ce to fayumsiku allati qada alaihi al-maut, sai a riƙe ran wanda dama lokacin mutuwar shi yayi. Wa yursilu al-ukhra, wanda kuma lokacin shi bai karasa ba, sai a saki rayuwar tashi ila ajalin musamman. Shi ma ba wai zai ta rayuwa ba kenan, zuwa ga wani lokaci da Allah ya sa mai deadline, zuwa ga wani lokaci kididdigagge. An gane yanzu bacci yana da alaka da mutuwa ko? To Allah baya yin kowanne daga ciki. An gane ko? To kaga waɗannan sifofin, kaga ɗan adam shi a ce baya bacci matsala ne, kuma zai haifar da matsala a gangar jikinsa. Yasa akwai rashin lafiyar ɗan kaji likitoci su gwada kai sai ka riƙa samun bacci enough. Yanzu kaga cin abinci, Allah baya cin bacci abinci. Kaga tawaya ne, na kasu ne ga Allah ya ci abinci. Shi za a ce wa huwa yut'imu wa la yut'am. Shi baya cin abinci. Ko yana ci? Baya ci. Amma kufa to kai ka ce ba za ka ci ba mana. Shehin ka ya ce ba zai ci abinci ba. Ka san wai wani shehu ne dan renin wayo. Wai shi wai loma ɗaya yake yi alaji. Wai shi baya cin abinci. To da haka ko wani muridi sai ya je ya kawo abinci kwano ɗaya ɗaya. Wai yana so shehi ya sa mai albarka a cikin abincin gidansa. Sai a kawo kamar kwano 10 ko 20 ko 50. Sai i loma ɗaya a kwanan nan gidan, sai i loma ɗaya a nan, sai i loma ɗaya a nan. To in kwano 50 ne ya yi loma 50, don girma Allah ba za a ƙoshi ba. Wai shi baya ci abinci, wai shi ka'ida shi wai loma ɗaya ne. Ɗan renin wayo. Ai ya ƙoshi. An bi ka da kwanuka ka yi loma ɗaya ɗai. Ai ya mafi su ƙoshi. Wai shi wai karama shi wai loma ɗaya yake. Amma a kwanukan gidaje ɗaya. Ka san abin duk barazana ce fa. Duk barazana ce. Duk barazana ce. To kaga Allah baya cin abinci. Kaga kai kuma rashin cin abinci kaga tawaya ne a gurinka. Kamar yadda shi ma cin abincin kuma na ƙasu ne.
Tawaya ne. Kamar yadda kaga kai rashin bacci matsala ne, kuma baccin kuma matsala ne. Shi yasa Allah baya yi. Dan kai baccin zaka yi ta wasu abubuwa da baka san kana yi ba. Yanzu in ka ce ba za ka ci abinci ba, an gane ko, matsala za ka samu. Shi yasa wani sahabin Annabi, mahaifiyar shi sallallahu alaihi wasallam ta ce, billahi alladhi, ko dai ka dawo ka bar addinin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wallahi da cin abinci har sai na mutu. Tana ganin wai ya fi son ta a duniya sama da kowa. Bata san a ka'idar mu ta addinin musulunci mun fi son Annabi sama da uwanmu da ubanmu ba. Ku ba ni dai haka nake, na fi son Annabi Muhammadu sama da kowa, sama da uwata, sama da ubana. Kuma haka ne? To wannan sahabin yace, mama ta ce na in kina ci abinci ki ci abinci. Yace in bar Annabi Muhammadu? Yace wallahi ba zai yi ba. Ta yi ni kuda cur bata ci abinci ba. Ta ce yanzu ba za ka bar shi ba, ka bar addinin nan nashi? Ka ga yau ban ci abinci ba. Yace ki haƙuri ki ci abinci, amma ba zan bar Annabi Muhammadu ba. Gari iwaye ta kuma kin cin abinci har zuwa dare, ta lalace, ta kanjame, kuka kawai take da damuwa, yaronta ya shiga bala'i. Ta kwana uku a jere. Rana ta uku ya kira ta ya zauna da ita, ce mama kice na, ice billahi allazi la ilaha illa huwa, in zaki kwana 1000 baki ci abinci ba, ice wallahi ba zan bar Annabi Muhammadu ba. In kina kulla alaka da kwano ki kulla, in ba haka ba ina ji ina kallo wallahi zaki mutu. Yace kuma wallahi ban yi asara ba dan ina da Annabi Muhammadu. Da ta ga uwar bari ta je ta nemi abinci ta ci wallahi. Malam, musulunci duk wanda ya shiga da gaske wallahi baya fita. In ka ji an ce mutum ya fita, dama can bai shiga ba. Wata manufa ta shigar da shi, wata maslaha ta rayuwar duniya ta shigar da shi. Shi yasa ƙarya ne ka kalli mutum ka ce wai ina musulmi bai san Annabi Muhammadu. Saboda wani dalili? Me Annabi Muhammadu ya mai da ba zai so shi ba? Ai ƙarya ne. Ya yadda yana sallah dan Annabi Muhammadu, ya yadda yana azumi, ya ƙi hana kanshi ci dan Annabi Muhammadu, ya yadda yana zakka, yana zuwa aikin hajji, ya bar duk abin da yake yi dan Annabi Muhammadu. Wai ka kalle shi ka ce wai baya son Annabi Muhammadu, sannan masoyin Annabi. Ai babu wannan a musulunci. Duk wanda kaga ya shigo musulunci wai ya ce bai san Annabi, to dama can ba musulmi bane, kuma dama can akwai wata maslaha da ta sa ya shigo musuluncin. Amma mutum ya haife shi a musulunci, irayo a musulunci, iyayen shi a musulunci, ka kalle shi ka ce wai bai san Annabi Muhammadu, da ya mai laifin me?
Duk wanda zai ce bai so sai ya bar sallah.
Ka gani?
Ba da sallah ma za ta yi wa ba da shi.
Ah, ba dalili bane dan baya maulidin ka kace bai san Annabi. Domin Abubakar ma bai yi ba, Umar ma bai yi ba, Usman ma bai yi ba, kuma sun fi kowa san Annabi. Fatima ma bata yi ba, ta fi kowa san Annabi. Aisha bata yi ba, duk matan shi ba su yi ba, kakan mahasaban shi ba su yi ba. Saboda Allah bai sa maulidi shine son Annabi ba, bai alakanta ba, babu wannan a Qur'ani. Amma ka bi Annabi, ka yi sallah irin ta Annabi, azumi irin na Annabi, duk yana nuna ƙaunarka ne ga Annabi. Amma wannan abin da yasa kaga ba sa yi, waɗanda ba sa yi, saboda babu aya ne da ta zo da shi. Ba ƙaunar Annabi ce ba sa yi ba, sun ma fi ka ƙaunar Annabi. Don Annabi ya hana ka kaza, ka ƙi hannuwa. Annabi ya ce a bar gemu, ka ƙi bari. Annabi ya ce a ɗage wannan ka, kana take wannan ka. Sallallahu alaihi wasallam. To wai wani har zai ma buɗe baki ce wai wanda ba sa yin taron nan na maulidi wai ba ma musulmi bane, ba ma musulmai bane. Haka wani yi magana kwanan nan ana Abuja nan, yace ba ma wai duk wanda ma baya maulidi ba musulmi bane. Kuma wai da su suke cewa ba a kafirta mai sallah. Ka san wannan su suke da wannan aqida da ba ta cewa wai ba a kafirta mai sallah, wai mai sallah duk abin da i ba a cewa kafiri ne. To mu yanzu ba ma sallah ne? Ba ma azumi ne da ka fitar da mu musulunci?
Ana shekaran jiya wajen ne wani ya ce wai saboda Abu Lahab ya yi murnar ranar haihuwar Annabi, duk ranar Monday ba a mai azaba. Ya ce ka yi wani littafi.
Mu koyau a zo mana da aya ƙarar malam, aya ƙarar a Ƙur'ani a ce ga ta malam wadihan da ke bayani akan yadda za a yi maulidi da maulidin Annabi. Na rantse muku da Allah muna fita gobe. To amma babu alaji, babu. Shine matsalar, babu.
Daga cikin matsalar da aka gane abun, wani lokacin ban san shiga gaban nan, sai muka da ne ga sun yi zuru zuru kamar ba sa son magana. Kaga daga cikin matsalar gane abun ba addini ba ne ko? Ka duba ga yadda kowa ke yi anyhow. Wasu su yi a primary school, wasu su yi a masallaci, wasu su yi a kan kwalta, wasu su yi a kasuwa, ko ina yi ake yi. To ibadar Allah ba haka take ba ne. Yanzu aikin haji, duk inda ka je ka yi shi yayi. Idan ka yi shi ba a kwanaki 10 na aikin haji ba yayi. Ita ibada tana da guri, tana da lokaci. Duk wacce Allah ya yarda da ita, to shi bai da lokaci, ko ina yi ake yi. Yanzu can wasu 'yan maulidi a garinmu sun ce su ba za su yi ba ma sai watan Rabiul Awwal din ya fita, saboda a gama kikkin tsawa da kyau. Su sai ya fita. Wasu sun yi tunkan ya shigo, wasu a ciki suke yi. Allah ya ganar da mu. To mu bar magana mu koma karatu. Yanzu ai kaga ishada da lokaci, tana da adadi, ko ba haka ba ne? Allah ya sa mu dace.
Haɗa sallar da ma tsakanin magariba da isha akwai dalili.
Komai. To mu tafi. Sai ya ce lahu ma fi samawati. Kaga har yanzu ana yi wasu bayanai. In baka gane Allahu la ilaha illa huwa ba, da alhayyu da alqayyum duk Allah ne ba. La ta'khudhuhu sinatun, baya bacci, baya gengedi. In baka gane wannan ba, sai Allah ya ce to lahu, nashi ne, ma fi samawati, dukkan abin da ke cikin samai nashi ne. To yanzu sai ka lusafa, akwai wanda ya taba da'awar sama tashi ce? In babu, to ta Allah ce shi kadai. To da haka shi kadai ya cancanta da bauta. Wa ma fil ardi, kuma nashi ne dukkan abin da ke cikin ƙasa. Abu kaga abin da ke cikin samai akwai mala'iku, abin da ke cikin saman nan akwai aljanna, ba haka ba ne? Kamar yadda abin da ke cikin ƙasa akwai mu bayin Allah da sauran halittu. To dukkan abin da ke cikin saman nan guda bakwai duka na Allah ne, babu na kowa, nashi ne shi kadai. Abin da ke cikin ƙasai nashi ne, mulkan wa khalqan wa abidan. Shi yake da mulki mallakar su, shi yake halicce su, kuma bayinsa ne. An ji guda uku nan? Shi ke mulkar su har yau. In ya ce sama ta faɗo, za ta faɗo. In ya ce ƙasa ta ruguje, za ta ruguje. In ya ce su ƙare yau, za su ƙare. Shi ya mallake su. A lokacin da ya ga dama zai ƙarar da su ba tare da shawarar kowa ba. Wa khalqan, kuma shi ne ya kai creating ɗinsu, ba wani ba. Ba wai wani ne ya halicce su Allah ya zo ya mallaka da kuɗi ko da mulki ba, ba kwata ta ƙarfi ba, a'a, dama shi ya fara, nashi ne. An gane ko? Dan ka iya ganin mutum a cikin gida, amma ta yi kila ba shi ya gina gidan ba, wani ne ya gina ya saya a hannunsa. Ana samu ko ba a samu? To Allah ba wani ne, ba wani ya sayar ma da Allah sama ya saye ta ba. Sannan ka iya ganin wani a cikin wani gida, ba saya yi ba, ya fi mai gidan ƙarfi ne na mulki, ya zo ya kori mai gidan ya zauna a gidan. To Allah ba ƙarfin mulki yasa ya ƙwace wanda i sama bai riƙe ta, a'a, shi ya kafara su, ya halicce su, kuma shi ke da mallakar su, kuma dukkaninsu bayinsa ne. To sai ka kalli abin bautarka da wanda kai ka riƙe. Fa huwa yamlikul alam, shi Allah shine ya mallaki bayi talikai baki ɗaya, na sama da na ƙasa duka. Dan duk abin da ba alam ba to shine Allah. To duk abin da ba Allah ba ya zama alam. Shi yasa da kake karanta alhamdulillahi rabbil alamina, to al'alam ɗin nan shine duk wanda ba Allah ba ya shigo ciki, kowa da komai, kowa da komai ya shigo ciki. Ayin mutum bai san Allah ba, akwai wahala a tare da shi. Sai Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu, to waye zai yi ceto a gurin sa? Man zallazi yashfa'u indahu, ai la ahada yashfa'u indahu, babu wanda ya isa ya ceto a gurin Allah illa bi iznihi, sai da izinin wa? Sai da izinin Allah ɗin. Ko akwai? To in baka sani ba, in wani maka alƙawarin ceto, ka ɗauke shi wawa sakare. Amma in kai yadda zai cece ka a gurin Allah, ba a je lahirar ka gani ba, to billahi alladhi la ilaha illa ka fi shi zama wawa. Ka san wasu tun a nan duniya fa, wani ma sai wai a bashi aljanna yana nan duniya. A nan ma ana zaune sai ya ce dan aljanna ne shi. A baka aljanna kana murna. Wani akwai waɗanda an ɗauke mun sallah, Su yan aljanna tun anan. To ceto ba wanda ya isa, amma anan kowa zai iya da'awar zan ceci wani, zan ceci wani. Amma in an je gurin Allah, Allah ya ce akwai wanda ya isa yi wani ceto ba da izini na ba? Allah ya yi wannan tambayar. Shi sa irin waɗannan ayoyin suna da yawa. Wala yashfa'una illa liman irtada. Ba wanda ya isa ya ceto sai ga wanda Allah ya yarda ya yi ceton. Wani gun ya ce yawma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man azina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. A ranar alkiyama babu wanda ya isa yi ceto sai wanda Allah mai rahama ya bashi izini kuma ya yadda da maganarsa. Wani gun ya ce wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Waɗannan ayoyin duka suna magana akan ceto. Wani gun ya ce wala tanfa'u shafa'atu indahu, ceton mai ceto bai amfani a gurinsa illa liman azina lahu, sai ga wanda Allah ya yi izini a ceton. Annabi Muhammadu zai yi ceto, Qur'ani zai yi ceto, kamar yadda Annabi Muhammadun da kanshi ya tabbatar mana cewa zai yi ceto a ranar alkiyama. Mun yadda ko ba mu yadda ba? Shi da kanshi ya tabbatar mana Qur'ani zai yi ceto a ranar alkiyama. Mun yadda ko ba mu yadda ba? To su ma za su yi ceton ne da izinin Allah, kuma da za su yi ceton ga wanda Allah ya zaɓa. Allah ya ba da ceton ne a hannunsu don a girmama su. An gane ko? Ba wai su ne za su ceci wanda su ga dama ba. Ana gane matsalar kuwa? A Allah ya ba su ceto ne don ya girmama su. Da haka zai ba da ceton waɗanda yake so ba waɗanda suke so ba. Sai ya bayar a hannunsu don ya karrama su. A nan duniya ma ba kuna yi ba? Idan an gayyaci wani babban mutum gurin saukar Alƙur'ani ko gurin wani taro na graduating ko kaza da sauransu, idan za a raba kyauta ba sai a kira honorable wane ba, a ce ya zo ya miƙa ma wane kyauta. Ana yi ko ba a yi? Yanzu lokacin da ya taho, ai dai ya zo taro ne, kuma ko ya zo ko bai zo ba za ku ba da kyautar ku. Haka ne ko ba haka ba ne? Da ku ba shi kyauta ya miƙa wa ɗalibi ko ɗaliba, ba kun girmama shi ba ne? In ya ce ba zai yi ba, zai hana a ba da kyautan? Kuma lalle ne duk wani babba da ya zo a gurin sai kun ba shi ya miƙa kyauta? Ba lalle ba ne. Da haka wannan ba da kyauta da Allah, ceto da Allah zai yi ga manzon Allah da Alƙur'ani da sauran waɗanda annabi ya bayanin su, dan girmama su ne. To shi yasa shi annabi ne da kanshi yace zai yi ceto. Alƙur'ani annabi ne yace zai yi ceto. Azumi annabi ne yace azumi zai yi ceto. Sallah qiyamul laili annabi ne yace za ta yi ceto ga masu hana kansu bacci su yi. Annabi yace za su yi ceto ranar alƙiyama. An lura? To kai muna son malamin ka ne yace zai yi ceto, waye yace zai yi ceton? Da kai yadda zai yi ceton, waye yace malamin ka zai yi ceto? Waye shi? Akwai? Na so mun karanta diwani, babu lokaci. Ku ji inda shi Shehu Ibrahim Inyas, lokaci na kalla, ya tattaro wasu ƙa'idoji a cikin wasu baitoci da wanda ya gan shi, da wanda bai gan shi ba ya so shi, da wanda ya so wanda ya so shi, da wanda ya ga wanda ya gan shi, ya ce dukkaninsu ko suna so ko ba sa so sai ya kai su aljanna cikin cetonsa. An lura? To waye mun yadda eh zai yi ceton, mun yadda, amma waye ce zai yi ya gaya mana? Yanzu ba mu karyata shi ba, Allah ya ƙara karama, Allah ya ƙara girma, amma waye ya ce zai yi ceton? Waye ka ina shaidar shi cewa zai yi? Wace aya ta bayyana cewa lalle shi sunan shi ya fito karar cewa zai yi ceto a riƙe shi? Ina hadisin da annabi ya ishara zuwa gare cewa zai yi ceto mu riƙe shi? Babu. Da haka mu ba mu yadda ba. Muna da hujja ko babu? Muna da ita. Wanda ya gan shi, da wanda ya ga wanda ya gan shi, da wanda ya so shi bai gan shi ba, amma ya so wanda ya so shi, da wanda ya so wanda ya so shi fa. Ga kafirai zamanin annabi sun ga annabi mala sun mutu a kafirci.
Ga su Ubay ibn Salul da sun ga annabi sun yi sallah bayan annabi, amma su ne a ƙasan wuta ranar alkiyama. Kai kuma ba wata matsala in dai an ganka shikenan. Eh, saboda wuce annabi. Da haka mun yarda da ceto, kuma annabi ma zai yi ceto da sauran abubuwan da annabi ya ambata. Amma duk wanda a ce zai yi ceto ba annabi ba, muna son a nuna mana ina Allah ya faɗa, ina manzon Allah ya faɗa, ina shaidar shi, ina katin shi na yadda lalle an yarda zai yi ceto. To shi ko wancan dan barotan ma shi mai gidan nasu gaba ɗaya cewa iyo mai yuhibbuni wa mai yarani fi jannatil khuldi bila buhutani. Shi cewa ba maganar ceto ba, shi duk wanda ya gan shi ko ya so shi kawai yana aljanna tsundum bila buhutani. Kuma shi babu magana waƙa tambaya ya akai, ya ce saboda shi ne khalifa kawai, ya annani khalifatu Tijani kawai, iya hujja kenan kawai. Already kawai su suna cikin ta tsundum, magana hisabi ko tambaya kai ka san wannan, su sun wuce wannan gurin saboda kawai sun rayu kawai saboda shine khalifa suna son shi ko sun gan shi. Allah ya kiyaye. To kaga duk wannan wuce gurin shine Allah ya ce ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Ina son mu gama ayar ne. In baka gane Allah ba har yanzu, ya alamu ma baina aidihim, Allah yana da ilimin sanin abin da ke gaba gare ku, wa ma khalfahum, da kuma abin da yake bayan ku, ai almadi wal mustaqbal. Allah yana sanar da abin da yake bayan ku, wanda ya faru kafin ka, kafin zuwan ku, kafin zuwan duniyar ma baki ɗaya. Akwai wanda yake da wannan ilimin? Sannan yana da ilimin abin da zai faru daga nan har tashin alkiyama. Akwai wanda yake da wannan? Babu shi. Yasa an boka yi ilimin sanin gaibu ƙarya yake yi. An gane ko? Allah ne kaɗai ya sifata da wannan sufar. Shi yasa kowane gaba da gabanta, Allah ne kaɗai bai da gaba wanda yake gaban shi. Ya san gaba da bayan kowa, ya san gaba da bayan komai. Shi yasa idan mutum ya zama zai riƙa ɗaukar shawarar Allah da ta manzon Allah, zai yi nasara a rayuwar shi. Saboda wanda ya baka shawaran ya san jiya, ya san yau, kuma ya san me zai faru gobe. In ka ce kuma za ka riƙa watsi da shawarar Ƙur'ani ta manzon Allah, za ka riƙa nadama. Duk abin da ka sa a gaban ka sai kai nadama. Shi za ka ga duniya tana cikin ruɗani saboda an nuna Allah bai iya ba, manzon Allah bai iya ba. To ba ran da za a fita. Ba lokaci shi ma mu ba da misali. Da haka Allah ya san komai gaba da baya, ciki da bai. Babu wani abu da yake boyayye a gurin Allah, babu shi komai. Kai ko yanzu akwai abin da ake kullawa a gidanka ma baka sani ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko akwai wanda ya isa yanzu yi alfahari ce shi akwai abu ko ya san komai? Ba abu ba, sai dai abubuwa. Wani bayan aka samu irin sai wani abun ma ya daɗe ana kukula a gidan ma shi bai ma san ana yi ba. Shi sa wata matsala sai ta girma ba za ma ta taru ba, sannan za ka samu labari ko za ka sani, saboda gazawa irin ta dan adam. Allah ce wala yuhituna bi shay'in. Shi ba yanzu ya san gaba da bayan kowa ba, to babu kuma wanda ya isa ya san gaba da bayan Allah, ya iya kewaye ilimin Allah. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, babu wanda ya isa iya kewayewa daga ilimin Allah illa bima sha'a, sai abin da Allah din ya so. Ai abin da malai yake nufi, la ya'lamuna shay'an min ilmi Allah, babu wanda ya san komai daga cikin ilimin Allah illa ma allamahu Allahu iyyahu, sai abin da Allah ya sanar da mu kadai. Ya sanar da mu yana da fuska, ya sanar da mu yana da hannu, iya abin da mu sani kenan. Amma ka ce ka san komai gaba da baya, kamar yadda ka san ɗanka haka, ƙarya kake ka ce ka san wannan game da Allah. Sai abin da mu sani kawai na iliminsa da ya mana bayani ko ta hanyar Ƙur'ani ko ta hanyar wa manzanni, sai wannan kawai, amma baka isa ba. Shi yasa Annabi Musa magana yake yi da Allah, ya so ya ga Allah ƙarara. Ya yiwu? Bai yiwu ba.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ma ya je har majalisa, har fadar gwamnatin Allah ya je, amma ya gan shi? Na'am? Aisha ta ruwaito hadisin, dan zan ce ban gan shi ba, karka ce kaji an ce bai ma ga Allah ba. Aisha da tafi ka san Annabi ta ce nurun amla arahu, hasken Allah ya gani bai ga Allah ba. Kai da kace ya ga Allah sai ka zo ka gaya mana wa ya gaya maka. Ya je tabbas ya magana da Allah, kuma ya je har inda mala'ika Jibrilu bai iya zuwa gurin. Aisha ta ce tabbas, amma hasken Allah ya gani bai isa ganin Allah ba. Amma kana zuwa irin wannan guraren shiriri ta zaka ji ana kawo kisoshi, za a ce sai da suka zauna kujera two seater suka zauna shi da Allah, jikin shi yana taba na Allah, yana taba jikin Allah. Wai dole sai an wuce gona da iri. Za a ce ga hannun shi ga na Allah, ga cinyar shi ga ta Allah, kujera ɗaya su zauna. Wai duk dan a bawa annabi girma ne. Ai annabi ba sai an kakalo ƙarya za a bashi girma ba, Allah ya riga ya gama bashi girma. Ai akwai wani girma da zaka bashi wanda Allah bai bashi ba? Akwai wani abu da zaka kai ga annabi wanda Allah bai kai shi ba? Ba za ka iya ba wallahi. Allah ya gama mai komai. Ka tsaya kawai iya inda Allah ya tsaya. Ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyuhu, kursiyun Allah, kujerar Allah, faɗinta ya yalwaci as-samawat, saman nan guda bakwai, wal ard, da ƙasan bakwai gaba ɗaya. Faɗin kujerar mulki ta Allah ya girmi, wato ainihin ya yalwaci faɗin sama da ƙasa. Duk na zo irin wannan gabar ni hankali na yana tashi ƙwarai. Duk mutumin da ke da irin wannan siffar kujerar Allah kawai ta mulki, wanda ɗaya daga cikin sahabban Annabi, ina ji Abdullahi dan Abbas, yake cewa wannan kursiyun kawai inda Allah yake aza diga-digansa ne, ba wai inda yake zaunawa ba ne daidaita. Domin ai ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ko akan al'arshi Allah yake daidaita, wanda al'arshi ma ba a san iya girman sa ba. Wannan kujera ce kawai ta isa da mulki da Allah yake tsora diga-digansa a kai, amma girmanta da faɗinta ya yalwaci sammai bakwai baki ɗaya. Kai yanzu a ce ga wata kujera ta fi faɗin Abuja ɗin nan, don Allah wanda ke kan kujerar bai kamata ya baka tsoro ba? Eh, injiniya, akwai abun tsoro ko babu? To sai a ce shi ba wai sama ba, ba ta ɗaya ba ta biyu ba, duka samman bakwai girman Allah, kujerar Allah ta yalwace shi. To ya girman Allah yake? Duk wanda bai ji tsoron Allah ba yayi asara ba. Kun lura da hatsarin kuwa? In ka kalli gurin da kyau za ka gane girman Allah, kuma za ka ji tsoron Allah. Shi yasa ga waɗanda suka san Alƙur'ani, Allah yake tsoratar da su a Ƙur'ani, sai ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu. Allah yana tsoratar da ku kansa. Ana tsoron soja dan yana da bindiga, ana tsoron ɗan sanda dan yana da bindiga, ana tsoron masu mulki dan suna iya kashe mutum. To wani hadisi fa yana nan mun karanta shi a cikin Kitabut Tauhid, da samman bakwan gaba ɗaya da duk abin da ke cikin su damƙa ɗaya ne a hannun Allah. Ba mu karanta ba marabi ko kuma ta damƙa ɗaya da duk tarkacen da ke cikin saman da ita samman duka, tafin hannun Allah ɗaya yake damƙe su da ita. Qabdatuhu yawmal qiyama, dunkule su Allah yake yi a hannu guda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ranar alkiyama ƙasan bakwai da duk abin da ke cikin ta su ma damƙar Allah ne guda na ɗaya hannun Allah. Samman bakwai da abin da ke cikin su zai dunkule su a hannun guda. Ƙasan bakwai da abin da ke cikin zai dunkule su a hannun guda. Yaya girman shi yake? Wannan Allah ya kai a ji tsoron shi ko bai kai ba? Allah ya samu dace. Allah ka datar da mu. Allah ka yi mana mai kyau duniya da lahira. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Allah ya ce wala ya'uduhu hifzuhuma. Ya kamata mu kwana anan, mu tashi gaban nan, gaskiya ba ta karasu ba tsakani da Allah. A barta sai Allah ya kai mu sati mai zuwa in Allah ya ja rayuwar mu, saboda lokaci ya riga ya tafi sosai. A abin da mi na daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda mai kuskure Allah maɗaukakin sarki shi ya fi mana.
Malam, ba wajen wancan addu'an da aka faro wajen Hayyul Qayyum ɗin nan.
Na'am.
Ko kuma wajen roƙon Allah. Wannan ayoyin Idan na ƙara na ce Zul Jalali wal Ikram fa, na yi ƙari akan wancan ɗin.
To a wani guri tukuna?
Wanda kai bani wanda ya zuwa cikin surori guda uku. Addu'o'i.
Ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Eh, ka iya ƙara, duk sunayen Allah ne ai. Duk zaka iya ƙarawa.
Ya badi as-samawati wal
Eh, duk sunayen Allah ne. Duk zaka yi ta kamun kafa da su, duk ya halatta. Eh, na aza a waccan addu'a da na karanta mana shine ta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu aslihi li sha'ani kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Kaga nan ba za ka ƙara da zul jalali wal ikram ba tunda bai zo ba a ciki. Amma addu'o'in mu na yawmiya nan za mu ci gaba da ƙara duk abin da ya kamata mu ƙara na sunayen Allah da siffofin shi wajen kamun kafa da su. Allah madaukakin sarki idatar da mu zuwa gare su. An gane ko? Wannan la ba'asa bihi. Allah ya sa mu dace. Abin da mu yi na daidai Allah ya ba mu lada a cikin sa, wanda mu yi a bisa kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana, iyafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.